Har yanzu cece-kuce na nan na fitowa daga sauran ƙasashe na Musulunci a duniya, inda suke ganin cewa kamar Saudiyya ta shigo da wasu abubuwan da ba su kamata ba a ƙasar, waɗanda ke iya jawo taɓarɓarewar wasu abubuwa a cikin ƙasar ta Saudiyya. Idan dai ba ku manta ba, a kwanakin baya Saudiyya ta fitar da cewa za ta buɗe shagon barasa na farko a ƙasar ta ita Saudiyya. Sai ga shi a jiya an fitar da hoton wata tsohon mawaƙiya wadda aka fi sani da Rumi Alƙadami a matsayin wadda za ta wakilci Saudiyya a gasar da za a shiga ta sarauniyar kyawawa na duniya. Inda ƙasashen Musulunci suka yi ca don ganin cewa sai ta Saudiyya ta kawo wani abun da zai iya kawo ma ƙasar ta Saudiyya naƙasu wajen dibi da ita ce jigo na addinin Musulunci a duniya. To, har yanzu mutane na nan na ci gaba da watsa ra'ayoyinsu dangane da ita abin da ita Saudiyya ta gudanar akan waɗannan abubuwan da ta yi guda biyu a cikin wannan shekara, waɗanda suka girgiza musulmin duniya kuma suka ba su mamaki fiye da yadda ake tunani. To, kada ku manta, Awa 24 Kannywood ita ke watsa muku waɗannan labarai. Idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure, ka daure, ka cije ka mana subscribing, kai mana share. A ɗayan ɓangaren kuma, bana masana'antar Kannywood sun ba mutane mamaki, inda mafi yawancinsu suka yi rabon kayan abinci da sha a cikin wannan wata na Ramadana. Inda duk masu wani ƙarfi a cikin ita masana'antar ta Kannywood suka raba kayayyakin abinci wa talakawa waɗanda ba su da zarafin sayan kayan abincin. To, kada ku manta, Awa 24 Kannywood TV, idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure kai mana subscribing, kai mana share a tashar tamu mai farin jini. To, har yanzu mutane na nan na ci gaba da cece kuce dangane da akan cikowar kuɗin da gwamnan jihar Kano ya yi wa maniyyatan aikin hajjin bana na 500,000 500. Mutane na nan na ganin cewa kama cika musu da yi bai kamata ba, duba da yadda suke ganin cewa duk wanda zai iya biyan biliyan 4 da miliyan 6 da wani abu ya biya aikin hajjin bana, to yana da tun wayar cikon 500,000 da zai iya biya ma kansa tun wayar kuɗi. Ana kwatsam haka na cike da haka, kwatsam sai ga gwamnan jihar Rivers shi kuma ya biya wa maniyyata aikin hajjin bana naira miliyan 1,900,000, ya tunwayi musu kuɗin cikon zuwa hajjin bana. To, kada ku manta, Awa 24 Kannywood TV, idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure kai mana subscribing, kai mana share. Duka duka yau nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai, sai idan mai kowa mai komi ya sake haɗa mu da ku a wani lokaci. Mun gode.